Halin da zai dinga bibiya duk wani abu da take yi a cikin jami'ar. To amma saboda ganin cewa akwai wasu abubuwa da ake a jami'a wanda bai dace ba, ko wanda hankali ba zai ɗauka, ko wanda addini ya hana. To kana ganin haka baya kawo sababin da yake sa iyaye ba sa barin 'ya'yansu shiga jami'a?
Wato kamar yadda na gaya maka, mu a al'adarmu, ka san ai mutane suna tafiya da al'ada ne irin tasu.
Na'am.
Da yawa a ɓangaren arewacin Najeriya misali, kamar tun da na anan rayuwata, akwai mutanen da har yanzu ba su yarda da wannan ilimin addinin na boko ba. Wanda kuma addinin musulunci abin da ya ce alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akadha biha. Ita hikima duk inda ka ganta, duk inda abu ka gan shi na ilimin da zaka fahimta shi, ka ɗauka kai gaba da shi saboda zai amfane ka. To amma akwai mutanen da har yanzu ba su yarda da cewa akwai fa'ida a cikin wannan abu. To ta wace hanya ya kamata su gano? Shine ta wajen malamai. Hanyar suna nan suna tashi suna ba da gudunmawa wajen yin wa'azuzzuka da faɗakarwa da kuma duk abin da zai shafi, ka gane, ita cutarwa ga al'umman ma gaba ɗaya.
Na'am.
Domin me? Ai magana muke akan ilimin ya mace, yadda za ta je makarantar jami'a, ta je ta yi karatu domin me? Ta ba da gudunmawa ita ba a cikin al'umma, ko ba haka ba ne ba?
Na'am. To Malam Ali, gashi ka ɗauko bayani kuma lokaci yana nema mana halinsa. To a minti 1 ko a saƙon 60, wani irin kira kai ga iyaye kan kula da 'ya'yansu wajen ba su tarbiyya da kuma ilimi da har zai kai su su yi karatun gaba da secondary, wato karatun jami'a?
Wallahi gudunmawa na farko shine kawai wato mutane, kamar yadda na sa, kamar ina yawan maimaita maganar nan saboda akwai abu ne wanda yake cikin raina wanda ba zai yiwu a ce ka faɗe shi a irin ba lokacin za ka yi wannan abu. Akwai mutumin da duk yadda ka kai ka kawo, inda mai Allah ya ce a manzala sallallahu alaihi ce kamata dini tudan, duk abin da kai za a yi maka shi. Saboda haka idan ka sa Allah a ranka, kai abu dan Allah, to idan ka aje yarka a nan ka tafi bayan duniya, gashi nan kana kallo abin da ya faru akan annabi guda ɗauki mata sai ya je aje ta yi tafiya sa, ba mace bace ba, duk da a lokacin ba mutane, amma Allah ya kare ta a lokacin. To wallahi duk inda kake, in dai kai da ikhlasi, yan nan tawa na sa ta ta yi karatu domin me ta ba da wata gudunmawa ga al'umma, Allah zai kare ta.
Na'am. To Malam To Malam Ali, godiya muke.
Saboda ka sa ikhlasi
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu da bakonmu na mako, wanda muka tattauna da ɗan uwa ɗalibi da ke karatu a Jami'atul Jazira, wato Ali Muhammad Usman. Sai ku tara wani makon Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i mai muhimmanci. Ni ɗan uwanku Saddam Musa Khalid Totoro da na shirya na gabatar tare da abokanan aiki.